Ne daga jihar Adamawa, yanzu shi ɗalibi ne a wannan jami'ar. Shekarun da zai guda 4 ko sama da haka ko ƙasa da haka, zai ci gaba da yin ƙasaru ne ko cika sallah zai? Akara makalla, cika sallah za ka yi. Dalili shine ka riga ka zama ɗan gari, ka ma san shekarun da za ka yi. Wanda malamai suka ce ya dinga yin ƙasaru shine mutum ɗayan biyu kawai. An kasa mutane kashi biyar. Akwai muwaɗin, ɗan gari, ɗan ƙasa, ƙatin, mazauni. Yanzu misali kamar ni da nake Kano, sai na tashi na dawo zama Katsina, to ƙasar ta faɗa a kaina. Wanda aka haifa a garin Katsina, ƙasar ta faɗa a kansa. Wanda ya zo ya dawo da zama da iyalinsa Katsina, ƙasar ta faɗa a kansa. Wanda ya zo ya zauna ya yi wasu shekaru, ya ma san shekarun, ƙasar ta faɗa a kansa. Waɗannan ukun ba ƙasar a kansu. Wanda za su yi ƙasaru, a saurara, a saurara, a saurara. Wanda za su yi ƙasar mutum biyu ne kawai za su yi ƙasaru. In ba ka cikinsu ba za ka yi ƙasar ba. Na ɗaya, kamar mu yanzu da muka shigo, za mu yi wuni guda kawai mu fita, ba ma kwana za mu yi a garin ba. Ko za mu yi kwana ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu. To wannan duka za mu iya yi ci gaba da yin ƙasaru har zuwa lokacin da za mu tafi, don mun san ba daɗewa za mu yi ba. Na biyu, wanda ya shigo gari zai iya shekara 10 yana ƙasar ma. Shekara 10 zai amma yana ƙasar. Dalili, misali, sai na zo Katsina da nufin ina bin wani bashi, sai ce min, "Malam, ka zo karɓi bashinka." Sai na zo na zauna, ya ce gobe za a baka, gobe ba ni ba, jibi za a baka, gata za a baka. Har muka ɗau shekara ina ta ƙasaru, saboda dalilin da yasa zan ta yin ƙasaru ko da shekara 10 zan, ban san kwana nawa zan ba, ban san yaushe zan tafi ba, ban ƙudiri niyyata akan zan yi kwana ɗaya ko biyu ba. Wannan yasa sahabbai ruwa ya tare su, kankara ta tare su a Azerbaijan, sai da suka yi wata 3 suna yin ƙasaru. Shine mafi tsawon abin da aka rawaito na ƙasaru a sahabbai, sun yi wata 3 a jere suna ƙasaru saboda kankara ce ta tare su. Ba su san yaushe ruwa zai narke jirgin ruwa ya tafi ba. Haka sai suka ta yin ƙasaru. To haka wanda bakon da zai zo ya zauna ya tafi da wanda bai san iya kwana nawa zai ba, waɗannan su ne za su yi ƙasaru. Amma kai da ka san shekara 4 za ka yi, an baka hostel, an baka malami, an baka littafi, an baka gurin zama, iyayenka sun haɗo ka da kayan abinci, wai ka zo ka makale ka ce ƙasaru za ka yi. Kenan ba shafi'i a kanka, ba wuturi a kanka, ba rawace, ba azumin nafila, ba kaza. A kan makalla ka cika sallah.
Ɗaya. A saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na biyu, tambayan shi a game da masu bayyana laifi. Idan suka yi laifi har suna ba da labari don a jinjina musu.
Annabi alaihi salam ya ce kullu ummati mu'afa illa mujahidin. Al'ummata duka Allah zai kiyaye ta, al'ummata duka Allah zai tsare ta, sai masu bayyana laifi. Wa minal mujaharati, yana daga cikin bayyana laifi, ka yi saɓo ba wanda ya ganka, sai ka zo kana gaya wa abokanka ko kina gaya wa ƙawayenki, jiya fa na yi lalata, Allah wallahi kin more, ko a ce kai jiya na yi lalata, Allah jiya na yi barna, kai jiya na gi shegantaka, ana ma dariya, to Allah sai ya halaka ka. Wannan ƙazurat, laifuffukan nan, in Allah ya jarabci mutum ya faɗa, ya ja bakinsa ya shiru, ya nadama, ya istighfari, ya salatu taubat, ya nemi gafara Allah. Amma kada ka dinga takama a cikin abokai, kai ɗan iska ne, kai lalatacce ne, kai baka da mafaɗi, kai dodo ne, kai shakiyi ne, kama canza sunanka, ko ki zama lalatacciya a cikin ƙawaye har ana nuna ki cewa ke fitacciyar lalatacciya ce. Wannan irin su Allah yake halakawa. Saboda haka kada ka kuskura ka dinga ba da labari. In Allah ya jarabce ka kayi laifi, kai nadama, ka tuba, kai istighfari, kai alkawarin ba za ka sake ba.
Amma kada a zo ana cashewa, ana tafawa, ana dariya, ana murna da an saba Allah. Irin waɗannan ne Allah in ya fushi da su yake saukar da azaba a kansu. Allah ya tsare mana mutuncin mu gaba ɗaya. Allah ya tsare mu addinin mu gabaki ɗaya. Allah ya tsare mana rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya albarkaci wannan jami'a. Daidai lokacin da na shigo, na ga irin gine-gine da cigaba makarantar nan. Yanzu nan muna tare da malaman nan, na kira ciyaman Alhaji Amin Ɗantata, na ce gani a cikin jami'a ku, kuma ina murna da irin abubuwan da na gani a cikin jami'an nan na ci gaba da alkhairi wanda aka dasa. Muna fata irin waɗannan jami'o'i za su yi yawa a arewacin Najeriya, wanda suna nan tili a kudu. Allah ya sa albarka, ya sa alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wata mace za ta maka magana.
Na'am. To. To, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum.
A madadina da ɗalibai na, ‘ya'yana maza da mata, muna ma malam sannu da zuwa, kuma mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi, haka Allah ya saka da alheri. Ina so ba tambaya ba ce ba, amma dai tun da Allah yau ya haɗa mu da kai face to face, tunda ba mu taɓa haɗuwa ba ko Katsina ko Kano, muna roƙon jama'a. Tun da nake alƙalin shekara 13 a Katsina Kudu, ban taɓa ganin taro a ce wani zai zo, ko wane ne shi, ko daga wace ƙasa ce zai zo, a ce ɗalibai sun zo, maza da mata suna tsaye, suna zaune, suna saurare attentively ba tare da cewa ku shiru, ku shiru, ku shiru, sai malam. Saboda haka mu ce Allahu Akbar. Malam, wannan wallahi rana ce lalle lalle farin ciki da muka ganka kuma ka zo mana, wannan ya nuna mana ko mai za a zo faɗa mana malam, wallahi za a yi. Ko me za a zo faɗa mana malam, wallahi za a yi. Ko me za a zo faɗa mana, wallahi malam, za a yi. Muna roƙon ka dan Allah malam, ka samu lokaci from time to time. From time to time a dinga leƙowa kana ma 'ya'yanmu irin wannan nasiha. Saboda yadda sun zauna sun natsu sun ji suna saurare, to malam insha Allah za ka cece mu, za ka cece ɗalibanmu da yawa.
Insha Allah, insha Allah.
Abu na farko kenan. Abu na biyu, malam, ina so ka tabbatar cewa tun da aka mata sashen maza daban, sashen mata daban. Haka muke muna ƙoƙarin haɓaka tarbiyyar addinin musulunci. Abu na biyu, malam, ina so don Allah.
Na uku.
Abu na uku, malam, ina so don Allah ka kawo mana wani yanayi su malam Abu Almara suna taimako a Kaduna ƙwarai. Malamai da wanda ba su tsoron gwamnati, ba su tsoron mai kuɗi, ba su tsoron kowa, suna aiki da suka fi kwangila ciki. Malam, yadda kuke ƙoƙari a Kano, kuna taimako, ana gyara aure, ana gyara tarbiyya, ana gyara kasuwanci a jihar Kano. Don Allah malam, a buɗe mana wata hanya, wata center, wasu wanda za su volunteer su ƙarfin su da imanin su da addinin su da ilimin su da al'amuran rayuwar ɗan adam. Muna roƙon wannan malam don Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Sannan abu na ƙarshe malam, abu na ƙarshe malam, don Allah, aure ya lalace. Tarbiyya zama aure ya lalace. Ina da ɗiya, na ci ta taɓa zama na ce ki zo ki aure, ta ce min wallahi abokan an aure su wata ɗaya wata biyu an sako su. Ita ba ta son ta aure sai ta zauna ta natsu ta karanta ta fahimci cewa wa zai zauna da ita tsakani da Allah. Malam, ina so don Allah ku buɗe mana wata hanyar koyarwa, wata hanyar koyo kafin a yi aure. A kira maza, a kira mata, a yi musu bita a kan sauƙi. Wannan kai shi ne ake shi ne haƙƙin ka na
To, mun gode, mun gode.
shi ne haƙƙin ka da za a ɗauki tarbiyya girma ka mace. Sai kuma wannan shi ne haƙƙin ka. Ki magana ta kasance.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.